Duk wanda aka yi zancen manzon Allah a gabansa, duk wanda aka yi zancen Annabi Muhammad a gabansa, to idan aka faɗi manzon Allah bai ji a ransa zancen Annabi ya nema daɗi ba a cikin ji da faɗe, yace to Allah sai ya tayi cikin munafukai ranar kiyama. Ba wanda za a ce ma a yi maka zancensa ka ji bai maka daɗi a ranka, ko ka ji zancen baya burge ka, ka tashi cikin munafukai ban ba na Muhammad ba. Saboda shi ne annabin da faɗansa yake da daɗi, zancensa yake da daɗi, ganinsa yake da daɗi, tunaninsa yake da daɗi. Komai na manzo Allah mai daɗi ne. Ko ba wanda zai gane haka sai wanda yake masoyi. Masoyi shi ne zai gane abin da ake faɗi. To shi yasa duk wanda ka gan shi a cikin gurin taron maulidin manzo Allah, to sai ka taya shi murna. Domin ya zo ne a karanta masa abin da Allah ya ce a karanta. Ya zo ne a faɗa masa abin da Allah ya ce a faɗa. Shi kenan magana. Allah ya ba mu Annabi Muhammadu kuma ya ce mana na ba ku shi, domin Allah gaya mana yi wa alamu anna fikum Rasulallah. Allah ce ku sani na sa muku Annabi Muhammad a cikin ku. Ai kai ka san yau ko tafiya kake yi ko cikin runduna da jama'a kake mu'amala, wani shugaba ya ce maka ka sani a cikin ku akwai wani, to ana nufin kai taka tsantsan da shi. Ko dai kai taka tsantsan da shi cikin alheri, ko kai taka tsantsan da shi cikin abin da yake kishiyar haka. To Allah da kansa ya gaya mana ya ce wa alamu anna fikum Rasulallah. Ya ce ku sani a cikin ku akwai wa, ya ce akwai Annabi Muhammad. Da ya ce mana ku sani akwai manzo Allah a cikin ku, to abin da yake nufi shine zan tambaye ku haƙƙina a kansa naku da na turo muku shi, ya kuka mu'amalance shi. Shi yasa duk wanda ya je lahira wallahi ba zai tsira da aikinsa ba sai ya fara tsira da haƙƙin Annabi Muhammad. Duk mutumin da ya je lahira akwai haƙƙin manzon Allah, ko na rashin ladabi a cikin zance, ko kuma na rashin ladabi a cikin wato mu'amala, ko kuma rashin ladabi a cikin girmamawarsa da Annabi Muhammadu, wallahi in ya je lahira, in daga ƙasa zuwa saman bakwai ko al'arshi duk sallarsa ce, wallahi in ya je ba zai tsallake ba. Domin Allah ya gaya mana ya ce lituminu billahi wa rasuli, sai ya ce wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Allah ya ce tu'azziruhu shine fa idan an yi zancen shugaba, an yi zancen Annabi Muhammadu, to jikinka a ga cewar akwai girmama Annabi Muhammadu a jikinka. Tuwaqqiruhu shine da aka ce, malamai suka ce me yasa bai Allah bai ce wa tu'azzimuhu bai ce wa tuwaqqiruhu? Saboda shi tu'azzimu yanzu a gabanka in na ganka zan iya durƙusawa in gaishe ka, amma in ka koma gefe zan iya yi da kai marar daɗi, a gabanka in girmama ka. Shi yasa Allah bai faɗa ba, ya ce wa tuwaqqiruhu. So nake yi ku bashi girman da kuna gabansa da ba ku gabansa kuna jin Annabi Muhammad ya isa idan. To shi yasa Allah ya ce mana wa tuwaqqiruhu. To duk mutumin da ya je lahira ya je tsakaninsa da manzo Allah babu wannan girmamawan, wallahi ya sani wallahi bai da mafaka, bai da inda zai samu tsira ko ya samu sauƙi rana da kiyama. Dole ne mu sani Allah ne ya gaya mana ku sani wa alamu annabi ku Rasulallah, ku sani, to wannan haƙƙin dole mu ba da shi. To kuma meye haƙƙin da yake tsakaninmu da Annabi Muhammadu? Me haƙƙin da yake tsakaninmu da manzo Allah? Na farko akwai haƙƙin biyayya, domin Allah ya sa mana manzo Allah ya ce mu bi shi saki babu kaidi. Ma'ana biyayya zami wa Allah, zami wa Annabi Muhammadu. Shi sa malamai suka ce akwai wasu abubuwa guda uku da Allah ya jona junansu da junansu. Duk mutumin da a ukun nan ya yi ɗaya bai bar ɗaya ba, to Allah ba zai karɓi ɗayan ba. Na farko ya ce a laha, ku ba Allah, wa ɗi'un rasul, ku bi manzo Allah. Yau wani ya ce ni Allah zan bi ba manzo Allah, to ko ya je gurin Allah ba ruwansa da shi. Ko wani ya ce zan bi shugaba ba zan bi manzo Allah ba, shi ma ba ruwansa da shi. Sai ce to duk inda za ka ba Allah, to dole dole ka bi manzo Allah. Sannan na biyu shine aqimu salat wa atu zakat. Duk inda ka tsaye da sallah Allah ya baka dama sai ka ba da zakka. Idan baka bayar ba, to ita ma ba za ta tafi ba. Sai sake cewa na uku shine ku bi Allah ku bi mahaifanku. Wannan yana cikin abubuwa guda uku. To akwai sharaɗin dole ne a bi manzon Allah. Dole ne. Shi sa duk inda Allah ya faɗi biyayya ta saka annaba a haɗe take. Amma idan zai tona wani ba shi ba, to sai ya bambance. Sai ya bambance tsakanin tasa biyayyar da wacce ba tasa ba. Allah ya ce Al-Qur'ani, ya ayyuhal ladzina amanu atiiu Allah wa atiiu rasul, sai ya ce wa ulil amri minkum. Da Allah ya tashi haɗawa cewa ya atiiu Allah wa atiiu rasul. Saboda Allah baya haɗa biyayyarsa da wani sai da manzo Allah. Bai ce wa adi'u ulil amri minkum ba, kawai adi'u Allah wa adi'u rasul ya ce. Amma da ya zo ulil amri kawai sai ya ce ulil amri minkum. Amma ce adi'u Allah wa adi'u rasul sai ya ce kawai ulil amri minkum. Akwai sharaɗin biyayya tsakanin mu da manzo Allah. In manzo Allah ya ce eh, kawai yi za a yi. Shi saka ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wanda ake ce masa Abdullahi ibn Rawahata ya ce ina wani gari da ake ce mar Banu Ganame, ice kawai sai na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa ijlisu. Ice muryar manzon Allah na ji ta ɗauko daga inda nake, kawai na ji ana cewa ijlisu. Ya ce wallahi ina tafa inda nake kawai na samu guri na zauna. Tunda ya ce a zauna, to ko daga ina yake, tunda sautin ya zo kunne na na ji shi, ya ce to ban da aiki banda na zauna. Yace domin ban zauna ba ranar alkiyama Allah zai tambaye ni, na ji ijilisin annabi kuma na ki zama. Yace na samu guri na zauna, sai da na gamsu a raina yanzu yayi daidai da annabi ya tashi, ya ce sannan na tashi. Dan mu gane bin manzon Allah dole ne. Shi yasa wani malami yake cewa in kana hubbuka sadiqun la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. In dai da gaske kana son annabi, to za ka yi masa biyayya. Domin duk wanda ake bi ana son sa dan ana ƙaunarsa. To dai mana sharaɗin sai mun bi shi, sai kuma ice wannan bin da za ku yi masa da shi za ku samu soyayyata. Da Allah ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah to fattabi'uni yuhibbukumullah. In dai kuna son Allah, duk wanda ya ikirari a cikin halitta ya ce ina son Allah, to dole a same shi yana son Annabi Muhammad, yana bin manzo Allah. Da Allah ya mana wannan sharaɗi, sai kuma ya ƙara mana sharaɗi na biyu, ya ce to ba biyayya nake so ku yi ba, ‘yan kun bi shin kuma so nake ku so shi, so nake yi In buɗe zuciyarku in ga babu kowa a cikin wanda kuke ƙauna sai Annabi Muhammadu. Duk wanda kuma zan ga kuna ƙaunarsa, to in ga kuna ƙaunarsa dan yana ƙaunar manzo Allah ne. Wannan shine sharadi. Shi yasa da Allah ya tashi zai mana magana akan musu annabi, sai da Allah ya lissafa mana abu takwas wanda duk wani ɗan adam ya gina akan ƙaunar takwas ɗin nan, ya afa akan wannan takwas ɗin, sai da Allah ya gaya mana su, ya ce to so nake ku so wannan abudun nawa fiye da wannan guda takwas ɗin. Shi ne Allah ya gaya mana Alƙur'ani, ya ce mana qul in kana aba'ukum abna'ukum ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalin iqtaraftumuha wa tijaratan takshawna kasadaha wa masakinan tardawnaha. Sai Allah ya ce ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadun fi sabilihi fatarabbasu hatta yati Allahu bi amri wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Sai da Allah ya gaya mana abu guda takwas, ya ce mana dole ku ɗauki ƙaunar da kuke wa manzo Allah, tafiyar da kuke son iyayenku, tafiyar da kuke son ƴaƴanku, tafiyar da kuke son ƴan uwanku, tafiyar da kuke son matanku, tafiyar da kuke son garinku, tafiyar da kuke son dukiyarku, tafiyar da kuke son kasuwancinku, tafiyar da kuke son gidajenku. Dole ka fifita ƙaunar manzo Allah akan wannan. Wannan dalilin ne ya saka sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, da manzo Allah ya buga goge ya ce a sanar da sahabbai cewar na tafi Madina. To wannan yasa ba wani sahabi da bai bi manzon Allah ba. Duk wanda kaga bai tashi daga Makka ya bi manzon Allah ba, to ɗayan biyu ne, ko dai kafiri ko kuma rarrauna. Daman kafiri baka zancensa, wanda kake zance shine mai rauni. Kamar yadda Allah ya ce illal mustada'afina min, sai waɗanda suke da rauni su ne ba su iya bi ba, amma kowa ya bi manzon Allah. Shi Sayyidina Umar dan ya nuna wa duniya baya cikin raunana, ya nuna kuma mun tafin tafiya ta gaskiya. Sayyidina Umar, Allah ya ƙara yadda gare shi, shi takobi ya zare, ya yi ƙaraji a cikin garin Makka, ya ce mutanen Makka ku sani, wasu suna tafiya hijira sai su tafi a ɓoye, ko kuma suna yin hijira suna tafiya ba tare da an sani ba. To ku sani ni zan bi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ni zan bi Annabi Muhammadu. Kuma ku sani duk mutumin da yake jin ya isa, ko mutumin da yake ganin zai iya tarata, ko mutumin da yake ya shirya uwarsa ta yi kuka, matarsa ta zama gwauruwa, ‘ya'yansa su zama marayu, ice to ku sani na tafi nan ya biyo ni. Sai na Umar ya zara takobi kuma ya ɗau hanya ya tafi. Amma a haka babu wani wanda bai bi manzo Allah ba, kuma suka bar gidajensu, suka bar dukiyoyinsu, suka bar ‘ya'yansu, suka bar matansu, suka bar kasuwancinsu, suka bar ‘yan uwansu, suka ce mun ƙyale mun zaɓi manzon Allah. Wannan misidaƙin waccan ayar ce, domin in ba wanda kake ƙauna ba, kake son sa ba, babu dalilin da zai sa ka tashi ka bar gidanka da kasuwancinka da garinka da matanka da ‘ya'yanka da mutanenka da jama'arka, ka tashi ka bi shi kuma baka tanadi komai a can ba. Kai ka san wannan tsantsan muhabba ce. Su kuwa suna zuwa Madina Sai manzo Allah ya kulla musu ukhuwa islamiyya, ibada abin da ba taɓa gani ba. Aka ɗauko mahalli, mutum da gidansa ya baka zaɓi sama ko ƙasa. Yana da gona da kasuwa, ya baka zaɓi, gona za ka je ko kasuwa. Yana da mata, ice zaɓi ɗaya, wannan ko wannan in sakan maka. Haka ba suka zauna tare da su. Suka yi musu karɓa ta girma, suka yi musu karɓa ta karamci, suka yi musu karɓa ta mutunci. Shi yasa kullum malamai suke cewa wai makance a gaba ko Madina? Wanda suka fito daga Makan su ne a gaba ko wanda suke Madinan aka riske su? To kowa ƙauna yayi nasa bajinta. Kowa, domin wanda ya iya barin wannan ya tafi can, kai ka san ƙauna ce tsantsa. Wanda kuma ya je can ya iya fito ma da wannan, kai ka san ƙauna ce tsantsa. Amma in ana zance na abin da yake gari da girman gari, to yana da muhalli. Ba wani gari mai sunan gari da yake da girman garin Makka, saboda gari ne da Allah Maɗaukakin Sarki yake yabansa. Amma in abin da yake ciki ne, to kuma ba wani gari da ya kai garin Madina, domin garin Madina akwai Annabi Muhammadu, kuma kai ka san Muhammad ya fi Ka'aba wallahi. Kai ka san Annabi Muhammadu ya fi Ka'aba, domin ita kanta Ka'abar alfarmarta yana da alaƙa da manzon Allah ne. Shi yasa wata rana wani mutumi ya zo yake tambayi Imam Maliku, na to da laifuffuka da yawa, ina zan tafi? Maka zan tafi in yi ɗawafi ko in tafi gurin manzon Allah? Sai ya ce tafi gurin wanda babanka Adam ya yi tuba da shi, Allah ya fi masa. Kuma Allah ma ya gaya mana da Qur'ani. Yace walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka, ya annabi Muhammad kenan ko? Da ɗayan ku zai yi laifi, ja'uka, ya zo gabanka ya Rasulullahi gurinka, fastaghfirullah wastaghfara lahum rasul. Yace ya Rasulullahi, na taho da tarin laifi, na zo ka neman mun tuba gurin Allah. Shugaba ya ce an yafe maka. Yace lawajadullah tawwabar rahima. Allah ya ce yayi rantsuwa a ciki, ya ce ina rantsuwa da zati da buwayata, in kai biyo wannan hanyar sai an gafarta duk abin da ka zo da shi na zunubi. Ana ba da kissar Imam al-Utbi da wani ya zo gurin manzo Allah, kabarin shugaba Rauda, ya tsaya ya ce ya Rasulullahi, na to daga garinmu, gari mai nisa. Ya Rasulullahi, na baro kowa na wacan, na taho da tarin zunubi, na taho da tarin laifi mai yawa. Ya Rasulullahi, ga kuma abin da Allah ya ci. Walau annahum in zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwabar rahima. Ya Rasulullahi, mun zo a neman mana yafiya da tuba gurin Allah. Dan mutumi ya juya ya tafi, mutumi ya ce ne mafarki da shugaba. Allah ya ce ka je ka gaya masa Allah ya gafarta masa. Ku je aka je aka taro shi a neman bishara, ka tafi ka samu gafarar Allah saboda ka zo gaban manzon Allah. To in abin da yake ciki ne, babu wani abu da a halitta, in dai sunan abin halitta, da ya kai kima da darajar Annabi Muhammad. Domin ita Ka'aba, manzo Allah ya ce ɗigon jinin mumini ma ya fi Ka'aba daraja gurin Allah. Haka manzo Allah ya ce. Ice a yanki mumini ɗigon jininsa ya ɗiga a ƙasa, ice shine a hawanu indallah, mafi sauƙi gurin Allah kawai ka ɗau gatari da diga da tebur ka je ka rushe Ka'aba. Yanzu kai da wanne jini za ka kwatanta jinin manzo Allah? Yanzu kai kana jin koyan kaka aka yi jinin kadi ya zube ya kai darajar jinin Annabi Muhammadu ne? Allah fa gaya mana ya ce annabi aula bil mu'minina min anfusihim. Ice ran Annabi Muhammad ya fi na kowa. Da kauni kaf halitta za ta je ta kwanta ai ta yanka ta, ai ta yanka ta, ai ta yanka ta. Idan na ƙarshe ya bari wani abu ya taɓa manzo Allah, to ba a biya Allah ba. Ba a biya shi ba. Dan ya ce annabi aula bil mu'minina min anfusihim. Annabi Muhammadu Ransa ta fi daraja, ta fi kima, ta fi alfarma, ta fi martaba a gurin Allah akan duk mumini. Shi yasa muminai ake kai musu hari da suka, suna tsalle, suna tarewa, suna cewa mun ji daɗi. Na yadda aka yi wa ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah yaƙi, yaƙi ya rincaɓe, aka kawo sara, ya sa hannu ya tare sara, ya sare mara hannu. Yace ina tsaye kawai sai na gano wani ya harbo kibiya tayo inda manzon Allah yake. Yace na kalle ta sama da ƙasa na rasa ya zan mata in tare ta. Yace kawai sai ni tsalle da ta zo sai na sa mata ƙirjina. Yace sai ta fasa ƙirjin bata samu manzon Allah ba, amma yana faɗuwa a ƙasa an same shi yana cewa fusta wa rabbul ka'bati. Yace yau ne na gama yin nasara, a yau nasarar ta ƙare. Ma'ana an kashe shi amma yana jin daɗin cewar yau na bawa shugaba raina, na bawa Annabi Muhammad raina. To waccan cewa aka yi ɗigon jinin mumini, shi ko Annabi Muhammadu ka bari ƙaya ta soke shi, to ba ka da abin da za ka gaya wa Allah. Anas bin Nadirin haka ya faɗa ran da yaƙin Uhud ya rincaɓe ake juyawa a kuce, shi kwa zare takobi ya jikin Ka'aba, ya jikin dutsen Uhud. Wasu suka tambaye shi ina za ka? Yace ina rantsuwa da Ubangijin Ka'aba, ƙanshin aljanna nake ji a bayan dutsen Uhud. Sai ya ce kuma ina gaya muku ku tanadi abin da za ku gaya wa Allah ran da kuke raye ƙaya ta soke jikin manzon Allah. A haka sai na sai da ɗan Harisa ta yi ya ce ban taɓa ganin wata rana da na shiga musiba da tashin hankali ba sai ran da na raka manzon Allah ɗaya ba. Yace masu jifa suna jifa, ina sa hannu, ina sa kai, ina sa ƙirji, ina tokare shi. Yace sai lokacin da suka ga sun kasa samun manzon Allah ta sama, suka fara wurguwa ta ƙasa. Yace na kasa tarewa, daga dutse yana taɓa jikin manzon Allah. Yace na shiga musiba wannan rana. Domin in dai ta sama ya taho to ba zai taɓa annabi ba, ni zai taɓa. Amma sun gamsu ba zai taɓa ba, sai suka fara ta ƙasa. In dan faɗar daraja za ka yi, to ai ba wata halitta da ta kai manzo Allah daraja. Ko ba wanda Allah yake karɓa aikinsa kamar Annabi Muhammad. Domin yanzu in duk duniya za ta haɗu da ce la ilaha illallah ta shekarar 1000 tana zikiri, manzo Allah ya zo ya ce la ilaha illallah, to na annabi Allah zai karɓa. Wallahi ba zai karɓi namu ba. In ko ya karɓi namu, duk mizanin da ka saka da ma'auni, to na annabi ne zai rinjaye namu. Saboda kai ka san la ilaha illallah sa ba irin ta gaba ce ba. Ai ba shugaba ba kai ƙaruwan lahi a cikin halitta da sahabbai da mutane. Ai ka san akwai wanda in yi magana ka san ba irin taka bace ba wallahi. Kamar sayyidina Bilal ne, bai iya cewa ashhadu ba, in zai kiran sallah cewa yake ashadu. Aka zo aka ce ya Rasulullahi ba ya cewa ashhadu daidai, ashadu yake faɗa. Yace shinu inda Allah, shinu Bilal sinun inda Allah. Idan Bilal ya ce ashadu, to a gurin Allah ashhadu ce. Shikenan Bilal zai ka cigaba cewa ashadu kawai. Tunda bai iya faɗa ba, to Allah shi aka yake karɓar ta kawai. In ya ce ashadu, to a gurin Allah ashhadu take nufi kawai. Sai ce masinu inda Allah, shinu inda Allah, Bilal sinu. To mahallin shahidi shine, to ai yau ko ladani ka zama ka san sai kai ladancin shekara 1000 in Bilal ya nasa sai Allah ya karɓa akan naka. To ina kuma gabi ga shugaba, ina ga jagora, ina ga wanda Allah ya ce wannan shi kaɗai nake so, in kana so in so ka kaso shi, in kana so in baka ka bashi, in kana so in yadda da kai ka yadda da shi, in kana neman faɗa da ni in ji Allah, ya ce to kai faɗa da Annabi Muhammad. Kai ka san bambancin da yawa. To Allah ya yi mana sharaɗi, ya ce to dole ne mu saka ranmu cewar ƙaunar manzan Allah a tare da mu ba zaɓi ba ne ba, dole ne. Duk wanda ya je lahira to Allah sakale ransa zai yi.
Abin da zai fanshi ransa gurin Allah ranar lahira shine ya ya je da manzo Allah a zuciyarsa. Kullu nafsin bima kasabat bi rahina. Haka Allah ya ce. Duk rai in ta je ranar alkiyama jingine ta Allah ya karɓe ta, jingina ya karɓe ta. Da ka je yaya kai mu'amala da manzo Allah? Kallonsa kake kamar daidai da 'yan Maka, ko kallonsa kake daidai da 'yan Madina, ko ka ganinsa kake kamar balaraban gari? Duk sai Allah ya tantance wannan tsakanin zuciyarka. Wallahi ga yadda kake kallonsa ba yadda yake so ka kalle shi ba ne. To ranar lahira ba ka san yadda za ka je ba. To ai dama lahira gurin annabi za a je. To kuma kai ma wannan kallon, to kuma ka je ka ce me? Ai ba ka da abin magana. Shi yasa duk wanda ka gan shi a lahira ya tsira. Duk wanda ya gan shi a lahira ya sha, to zai tsira ne da manzon Allah. Zai sha ne da manzon Allah. Domin annabawa ma ranar alkiyama ai manzon Allah suke nema. Manzon Allah suke nema. So da ana cikin firgici, kowa bai ma san, kowa bai san halin da yake ciki ba. Allah ka Allah ya ce. Wa khashatil aswati lirrahmani wala tasma'u illa mi amsa. Kan Allah ya ce. Ce ranar alkiyama kawai ji za ka yi safafaf safafaf, kawai jin ƙarar kafa kake da sawu ana bugata safafaf safafaf. Allah ya ce ba za ka ji ko sautin kowa ba. Wa khashatil aswati lirrahmani kenan. Allah ya ce fala tasma'u illa hamsa. Hamsan shine wannan motsin takalmin ko kafa fa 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 fa. Duk an yi shiru kawai. Duk daga inda mutane suka mutu Allah ya kada su maza maza sai an tafi mashar. Ko a je a tsaya can. An tafi a firgita a je a tsaya. A yi cirko cirko. Sai an yi shekara 40 irin ta Allah. Allah ya banza da kaunu. Kuma shekara 40 kullum ina faɗi. Sai ka shekara 1000 a duniya Allah ya shiga kwan ɗaya. Shekara 1000 haka ya faɗa. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddu. To nan ne ba halitta ta gaji da tsayawa za ta ce, to sai kuma Allah ya bata damar ta magana, sai kowace ta ce kai, musibar da ake ciki gwanda fa a yi ɗayan biyu, ko dai a yi hisabun nan kowa ya san nayi kawai, in wutar wutar, in aljanna, saboda me? To da an shiga tashin hankali. Wasu kuma a sa musu a to ai a nemi wa zai ba mu ceto, sai a je duk gurin wani annabi da yake jin al'ummarsa take jin cewa wannan annabin namu shine ƙarshen zance, sai an gama tsaf, an gama duk inda za a je, sai kuma a je su ce ba za su yi ba, sai an zo gun mai ita shine manzon Allah. Zo gurin manzon Allah yana gefen sirati, gefen al'arshi, akan kujeran nan ta maqamul Mahmud, wanda manzon Allah ya ce duk sanda aka yi kiran sallah to ku yi wannan addu'a. Duk wanda ya yi ta ice ku roƙa min a ciki samun maqamul Mahmud, mutum ɗaya Allah zai bawa. Ku roƙa min in zama ni ne mai ita. Ai to daman tawaye wannan tawazu'un manzon Allah ne. Yace ku roƙa min, ni kuma in na same ta ni kuma zan cece ku ranar kiyama. To shugaba yana kan kujera a jingine jikin sira, jikin al'arshi, a cikin nuwar jikin al'arshi, mu kuma muna gefe muna zaune. Sha Allah ta'ala, yan dala'ilu na dala'ilu, yan diwani na yi, yan ishiriniya na yi, yan alburda na yi. Allah ka sanya mu a wannan guri saboda alfarma annabi Muhammad. To anan manzo Allah zai ce to yau rana ta ce, ya tashi ya je wa Allah kirari, yayi yabo, yayi yabo, yayi yabo, ya gama sai Allah ya ce ɗago kanka ya Rasulullah, irfa rasika salto dawa fatu shafa, ɗago kanka roƙi duk abin da kake so in baka, nemi ceton duk wanda kake so in baka ceto. Haka zai faɗa ma. Manzo Allah ya ce to a nan ne fa faɗin Allah da ya ce wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda za ta tabbata. Zan baka, zan baka, sai ka ce ka gamsu ya Rasulullah. To yanzu kai kana ina za a yi duk wannan harkar babu kai? Ai ka bari. Domin duk wanda ya je lahira Allah ya sa masa, ya sa mara ma'auni, ya ce zai auna mara aikinsa, to wallahi tallahi sai ya shiga wuta. Dan manuhu ba huki ba. In dai za a yi hisabi to za a yi azaba. Domin da ni da kai da ku kowa ya san me yake yi. Ka san ku ibadar ka ba za ta baka abin da ake nema ba sai dai rahamaniyar Allah. Rahamaniyar Allah kuma waye? Manzon Allah. Shi saka wajibi ne a gare mu sani riƙe manzon Allah ba zaɓi ba ne, dole ne.
Dole ne a same ka a zirin zubin mutanen da ba su da aiki sai ambatan manzon Allah, dole ne a gurinka. Dole ne. Saboda kana shiga kabarin ma annabi za a tambaye ka a biyu. Za a tambaye ka Allah ɗaya, ai ma tambaya akan annabi guda biyu. Duk wanda ya mutu sai amma wannan. Allah zai ce masa waye Ubangijinka? Zai faɗa. Waye annabinka? Sai ka faɗa. Sai kuma a nuna maka sai a ce me za ka ce akan annabi Muhammad? Sai a ce maka ma taqulu fi hadha rajul. Me za ka ce akan manzon Allah? Shine sai da Ummu Salama ta ce ai babu tashin hankali irin wannan. A ce me za ka ce akan manzon Allah? Shi yasa lokacin da sai dai ɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Ibrahim Mu'azzam yi wa fati, sai na Umar ya fashe da kuka. Yace saboda shi da yawa fati, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya masa wanka, ya masa sallah, ya sa bargo da mayafinsa ya bashi. Bayan da ya sa ya bayar, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa da zai binne shi. Idan aka binne ka, idan mala'ika ya zo ya ce maka waye Ubangijinka, ka ce masa Allahn babana. In ya ce waye annabinka, ka ce babana. Sai na Umar ya fashe da kuka, ya ce wa yake da irin wannan wanda za a ce waye annabinka ka ce babana? Kai ka san daga inda ka ce babana, za magana ta ƙare. Ai magana ta ƙare daga inda ka ce babana, magana ta ƙare. Wallahi ɗan uwa mu sani, riƙo a janibin manzon Allah dole ne a gare mu. Kula da haƙƙin manzon Allah dole ne a gare mu. Shi ne abin da za mu yi mu samu tsira a duniya, mu samu tsira a lahira. Saboda haka ba shugaba ba, wanda suke son manzon Allah da wanda suke son bayan Allah ana riƙe su ana samun tsira. A to gagarin Madina, manzon Allah cewa yi Madina ba mai son ta sai mumini, ba mai kinta sai munafiki. Wanda duk ta ji a ransa yana son Madina to mumini ne. Wanda duk ka ji a ransa baya son Madina ya ce to munafiki ne. To ka ga wani gari da aka gaya masa wannan ba garin manzo Allah ba. Duk garin da bai maka ba to ka gudu. Duk garin da baka so ka ƙi shi. Duk garin da kake jin haushi ka ji haushin sa. Ko ba abin da zai taba ma imani. Amma Madina in ka ji baka son ta ko kana kinta, to ka fita daga zirin muminai, mutum ya koma zirin munafikai. To me ya bata sirrin? Manzo Allah ne a kwance a gurin. Sirrinta shine manzon Allah yana gurin a kwance. Shi yasa malamai suke cewa wallahi gunda manzon Allah yake kwance wannan gurin, to kima da matsayinsa a gun Allah ko al'arshi bai kai shi daraja gurin Allah ba. Domin al'arshi ya kai manzon Allah daraja ne? Ai ba wani mai, in dai sunan abu halitta to annabi Muhammad ya fi shi. In dai sunansa halitta, halittarsa haka, to annabi Muhammad yana gabansa. Shine Yusuf Nabhani yake cewa justa kadara kama amamaka khalqun fawqaka Allah wal baraya wa ya ishi girman alƙadari gare ka ya Rasulullahi. Fawqaka Allah, wanda yake saman kaɗan shine Allah, wal baraya, in dai sunan abu halitta to tana bayan ka Rasulullahi. Shi ko al'arshi ya halitta Allah ce, yin sa haka yi shi halitta ce. Wajibi ne mu sani riko da manzala da soyayyar manzala sallallahu alaihi wasallama dole ce a gare mu. Tana cikin abin da za ta ba mu tsira a duniya kuma ta ba mu tsira a lahira. Muna roƙo Allah ya ƙara mana kusanci da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lalle mu sani watan Rabiul Awwal shine watan da aka haifi manzon Allah. Kuma wannan shekarar da muke ciki 1447 shine daidai da shekara 1500 daidai da haihuwar manzon Allah.
Shekara 1500 da haifar shugaba.
Kuma daga ran da manzon Allah ya bayyana zuwa yau, kullum zancensa ake yi, ko ba za a daina zancensa ba har kiyama ta tashi. Kuma kullum zancensa
Rai fari yake, hankali kwanciya yake yi.
Da aka haifi shugaba zuwa yanzu, duniya ba ta ga abin haihuwa kamar manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallama.
Allah sallallahu alaihi wasallama a gidan mahaifinsa.
Awwal cikin shekarar da ake ce mata shekarar giwaye, sai da Amina ta ce daga ran da na ɗauki manzo Allah na yi ta ganin abubuwan ban mamaki. Annabawa sun zo gare ni, sun faɗi sun yi gaisuwa, sun gaisar da abin da yake ciki na, suka gaya mata wannan fa shi ne shugaban halitta. Sun zo sun tari manzon Allah, sun mata bishara. Har daren da sai da Amina za ta haihu, ta ce ina zaune daga wasu mata sun shigo ɗaki na masu tsawo, ƙwarin ido suna kallo na. Na tambaye su su waye? Ɗaya ta ce sunana Hauwa'u matar Annabi Adamu, ɗaya ta ce sunana Maryamu ‘yar Imrana, ɗaya ta ce sunana Asiyatu ‘yar Mazahim. Kuma da a wannan lokaci da wasu matan wannan hurul ini ne, mun zo mu tari mu taya ki murna da farin ciki da abin da zaki haifa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. A gurguje ta ce na ji kishirwa din na yanke abubuwa da yawa saboda yanayi, tun da 10 aka tsara za tashi. Ta ce na ji kishirwa, aka bani wani ruwa ya fi zuma zaki, ya fi nono fari. Aka bani, suka bani na sha, ina sha sai na ji ciki na ya motsa, sai na haifi manzon Allah.
Assalatu wassalamu alayka ya Rasulallah. Assalamu alayka ya Habiballah. Assalamu alayka ya Safwatallah. Assalamu alayka ya Rahmatallah. Assalamu alayka ya martabata jami'atu lil asma'i was sifat. Assalamu alayka ya man fatihiyatuhu li badi'il ijad bara'atul istihlal. Assalamu alayka ya man khatimatuhu bara'atul makhtami wal kamal. Assalamu alayka ayyuhal hijabul a'zam. Assalamu alayka ya ainul ma'arif al aqwam. Assalamu alayka ya nur arshillah. Assalamu alayka ya nur uyun al-insan. Assalamu alayka ya insan al-uyun. Assalamu alayka ya khataman nabiyyin wal mursalin. Assalamu alayka ya sayyid walad Adam wala fakhar. Assalamu alayka ya sayyidina Muhammad. Assalamu alayka ya Rasulallah. Assalamu alayka ya man khudiba bi annaka la ala khuluqin azim. Assalamu alayka ya man huwa ar-rahatu wan najah. Assalamu alayka ya man huwa ar-rahmatu war-rahim. Assalamu alayka ya jamal mamlakatur rahman. Assalamu alayka ya nur uyun al-insan. Assalamu alayka ya man huwa al-bab wal miftah. Assalamu alayka ya man huwa ar-rahatu wan najah. Assalamu alayka ya sani isnayn al-wujud. Assalamu alayka ya ma'din al-anwar wal asrar. Assalamu alayka ya awwal bariz at-tajalliyat.
السلام عليك يا من تجلى له الحق بكمال الذات. السلام عليك يا صاحب المعراج. السلام عليك يا من ما ينطق عن الهوى. السلام عليك يا من ما ذاق البصر وما طغى. السلام عليك يا محمد عبد الله عبد الذات. السلام عليك يا من جمع بين العبودة والسيادة. السلام عليك يا مفرج الكروب. السلام عليك يا صاحب اللواء. السلام عليك يا حياة الأرواح والأشباح. السلام عليك يا صاحب التشكلات الباهرات. السلام عليك أيها الدرة البيضاء. السلام عليك يا قطب الوجود وروح العارفين. السلام عليك يا من هو الاسم والفعل والحرف. السلام عليك يا والدا وما ولد. السلام عليك يا علم الرشد والفلاح. السلام عليك يا من هو المشكاة والمصباح. السلام عليك يا من حبه هو الدين والصلاة. السلام عليك يا نبي الله. السلام عليك يا ولي الله. السلام عليك يا شفيع يوم المحشر. السلام عليك يا خير المرسلين. المدد المدد يا رسول الله. المدد المدد يا رسول الله. الشفاعة الشفاعة يا رسول الله. الشفاعة الشفاعة يا رسول الله. الكفاية الكفاية يا رسول الله. الكفاية الكفاية يا رسول الله. النصرة النصرة يا رسول الله. النصرة النصرة يا رسول الله. حبك حبك يا رسول الله. رزقك رزقك يا رسول الله. مددك مددك يا رسول الله. زيارتك زيارتك يا رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Muna gani kafin mu zauna mai addu'a ko sallu ala nabiyil karimi. Allah, muna tawassuli da sunayenka tsarkaka, muna kamun kafa da sifofinka kyawawa. Allah, muna tawassuli da wani duk suna naka da ake roƙo kake amsa buƙata da shi, wanda ka sanawa abin halitta da wanda baka sanawa abin halitta shi ba. Allah, muna tawassuli da wannan tsayuwa da muka yi don girmama Annabi Muhammadu. Allah, muna masu kaskantar da kanmu gare ka. Allah, dan soyayya da take tsakaninka da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ba mu zama lafiya, Allah ka biya mana bukatun mu duniya da lahira. Allah ka yaye mana matsalolin mu da damuwoyin mu, abin da ba za mu iya ba Allah ya iya mana, wanda suka hau kansu gare mun ka gare ka da namu da nasu duka Allah ya biya mana baki ɗaya. Allah ka yi mana albarka a rayuwar mu, wannan ƙasa ta mu kai mata albarka, wannan jiha kai mata albarka, wannan gari namu Allah ya masa albarka. Allah, yaran mu ka shirya mana.
So Allah ka shirya mana yaranmu, Allah ka ba mu zuriya ɗaya ba, masu neman auren ciki Allah ka ba su, wanda suke da shi Allah ka zaunar da su lafiya. Kasuwancin da muke Allah ya mana albarka a cikinsa, ayyukanmu na gwamnati Allah ya mana albarka a cikinsa, Allah ya ƙara mana taraki da albarka mai yawa a cikinsa. Mai gidan shi kuma Malam Haya, Allah ya jaddada rahama gare shi, Allah ya ƙara masa karaman lahira. Wanda yake shirya wannan taro, Malam Aliyu da 'yan uwansa duka, Allah ya saka musu da alkhairi. Wanda duk suke ba da gudunmawa da abokan da ake shirya duka, Allah ya saka kowa da alkhairi. Wanda duk suka zo wannan guri, kowa da bukatunsa Allah ya biya mana. Mahaifiyarsu Allah ya ƙara mata lafiya, Allah ya mana albarka a rayuwarmu. Mai girma, Allah ya saka maka da alheri. Mai girma daga ci, muna godiya ƙwarai. Duk sanda za a zo taruka za mu ganka. Allah ya ƙara ma lafiya, Allah ya ƙara albarka, Allah ya ƙara buɗi, Allah ya ƙara fatahi, saboda alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa ya shaida Allah bukatunsa Allah ya biya mana.
Allah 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 Allah. Cikin gashi.
Allah ka amsa mana, Allah ka amsa mana. Qul huwallahu kafa uku, abin da muka roƙa Allah ya amsa mana. Salatul Fati kafa uku, Allah ya amsa mana.
Karanta Fatiha da Salatul Fati kafa uku, addu'a la karba mana addu'a gaba ɗaya. Karanta Salatul Fati uku. Karba niyya. Salatul Fati uku. صلاة تكون ولا تصيب تغلق أن الشر تصيب تكون بأولية ونصير أنت مولانا. سبحانك. الحمد لله